Ka bar mu da san annabi iya wuya. Ka bar mu da san annabi iya wuya. Allah ka bar mu da san annabi iya wuya. Bi ismika Allahu rabbu mamallakin duniya. Ubangiji ta makamin zana ɗan gudbiya. Yabo nake so in yi ga katin anbiya. Annabi Muhammadu wanda ya bi shi baya tsiya. Allah ka ƙara tsiran kamarar iyaka gwani, karatun la'arwa yi majingina magani, ka sanya alihi da asabu na tentini da awaliya'u da Shehu
nai duka abun biya.
Ya Shehu na Ahmadi a Tijjani namu ne, da jiyali ɗan umma gwanin kirar rabu ne, da baba in yasi mai kaula zaɓinmu ne, biya gare su shine
bin mijin Mariya.
Gabar mu da san annabi. Labbai ka ya shehu ɗan isa ka ka zama gwani nasari na baba, kai ka zamo magani mai warkar da dattukan zuciya, gani ka san da ni malam muku tari da lungun
mu bayariya.
Latifa taskar tsira ban ga tamkar ki ba, uwa gaban duka uwa azzahara ke ba, kullum ke kike ta ɗawainiya da ni sai ba, a haska ni umma kan yaban ɗa in wuce maliya. Assalamu salamu sallama fa nake ga kai musu dafa, da muka kai ne kake kyauta da gwargwarfa, ni magani na iso ya annaba aliɗifa, a amsa sallama ta da martabar Siriya. Gabar mu da san annabi. Dole ne in gaishe da mai daraja uban talikai, na bi ina gaisuwa a gare ka nai kasu da kai, gaishe kaɗa ko Allah ma yana ji da kai, zauna da kyau cikakken sarki
abun kwaikwaya.
Yabon zan yi shi ne akan soyayyar abun biɗa, farin cikin rabbana yau abinci sai mun siɗa, da muka shi san rasulu ba shi da mahaɗa, shi ɗaya ake so
a samu rabauta tun a duniya.
Tun kan ya zo duniyar Allah yana ji da shi, mala'iku ma suna fari da ambaton shi, domin sun ji yadda rabbu yake nishaɗi da shi. Allah yana jan kunne
dan kar a sha wuya.
Gabar mu da san annabi. Har tambaya suke wannan wane karkwi zato, tun wanda kullum ilahi shi yake ambato. Allah ya ce ma'aikina ne duka ku karkato, ba dan da shi ba da ban yi ku ba ku bar tambaya. Haka kuma duka mai sona ya yi da'a gashi, in ake hakan wajibi ne sai ka sha garwashi. Adi'ullah wa adi'ur rasula mutuno da shi, Habibullah yake abin san
Allah ba fariya.
A taƙaice kyauta ilahu ya ba mu ƙarshen batu, da sanda Allah yake masa mai gidan Hafsatu, ya masa kyauta da mu al'ummarsa jumlatu, kuma rabbu ya mana komai dan shi
Biya.
Gabar mu da san annabi. Allah yana son sa sanda ba mu san iyakarsa ba, don haka ne ya yi kiransa ga fadarsa ɗai ba, ya gan shi shi ma ya gan shi ba batun gaibu ba, har ma suka yi zance
da ilahi sarki ɗaya.
Sannan ya umarci duk wata halittar kaliki ta soyi so na gaske ya zamo abun mallaki. Sannan ya ce sai da sansa ake samun Allah yana jin kira
arziki. da kiransa mai gaskiya.
San musu dafa shi ake tabbatarwa duk ko'ina. Atibu auladikum mutino zancen ɗana. Hubbu nabiyukum shine farko an bayyana, sai ahalinsa irin su
Maulatina Sufiya.
Gabar mu da san annabi da sansa za ka je ka alwaduri ya kula da kai, da shi ake amsa duka bukatukan talikai. Duk ibadar ka an bashi kwara banza da kai, da sansa ake
samun dace tun a duniya.
Shi ne wanda almuzullu yake wato rabbana ya ayyuhal lazina amanu muminai hasbuna sallu alaihi wa sallimun taslimun dangina. Wannan kyauta ce ta samun kujiya.
rahama
Wallahi annabi yanayi mana sanda ba mu san shi ba, soyayyar da har mu mutu ba mai irin nasa ba. Shi mai yasa ba ma kwaikwayi sansa a gare mu ba, amma na komai domin
su rasul abaradiya.
Gabar mu da san annabi. Yan uwa, ina kiran mu da mu riƙe sansa sayyidi, mi masa so wanda babu iyaka gun murshidi. Mu fi sansa fiye da uwa uba har da walidi, mu fifita sansa mutan duniya.
da sauran
Mita ambatan al'aminu a zahiri baɗini, miyo yaban sara ce mun haukace tintini. In har akan annabi ne fiye da hakan lamuni, ƙaunar ma'aikinmu
ita ce nan turbar
gaskiya. Yawan ambato alama ce ta so gaskata, mai so yana tare da mai sansa duka mu ambata. Muna son annabi shi ma yana son mu babata, dukun yabansa
yana gun majinginar auliya.
Gabar mu da san annabi. ‘Ya'yan uwa, mai muke so mu mallaka shawari, mu riƙe san musu dafa komai mu gan shi a zahiri. Salatin sami ta yi har izuwa kabari, ya zamo shi na hirar mu da
zancen mu iya wuya.
Mu yi shi da ikilasi ba wai da san zuciya, wannan yana sa mutum ya ga sayyidil anbiya. Shi mai ya kai shi daɗi kaga abin sanka a duniya, saduwa da shi ne
arzikin dare safiya.
Allah ka ƙare mu san annabi cikin zuciya, Allah ka narkar da mu a cikin mai radiya. Har mutuwa ta zo sansa da shi muke tutiya, kasa da an gama a tuno
sansa ƙarshen biya.
Allah ka bar mu da san annabi. Allah ka ƙara azurta iyayenmu marashi da malamai da abokai da duka musulmai da shi. Allah ka ƙara ƙaranmu abin hidimta mashi da martabar Hassanaini
‘ya'ya ga ma'asumiya.
Allah ka raba zuciyarmu da san wani Munzali, sannan ka suka ruhinmu da alkhairai dunkuli. Ka kare mu hassada da riya da mubajjali, ya Rabbi kare mu dukkan
sharrikan makiya.
Al'awwal har da san alin gidan sadaɗo da mata da shurafa'u da auliya kuɗo da jawunanmu masoya mai gida na faɗo, ka bar mu tare
a sansa
Mai Saudiya. Ka bar mu da san annabi iya wuya. Ga jakadan Nabi albaki ka kula da shi, babban masoyi na annabi kowa ya san da shi. Shamsu Musa almuttaqi mu ƙara rayan mushi, Aba Ahmadi
angon Saida Saudat kogiya.
Alhamdulillah ina daɗa godiya ta da kai da ka bani dama ilahi na kiran talikai akan adage da sansa shugaban sadikai abban sarina ne hadiman
khairul anbiya.
Allah ka bar mu da san annabi iya wuya. Ka bar mu da san annabi iya wuya. Allah ka bar mu da san annabi iya wuya.